Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta ce za ta soke bizar shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro bayan da ya halarci wata zanga-zangar nuna goyon bayan Falasɗinawa a birnin New York. Ƙungiyar agaji ta MSF ta ce ta dakatar da duk wasu ayyukanta a Gaza yayin da sojojin Isra'ila suka yi wa cibiyoyinta ƙawanya. A Najeriya, hukumar aikin hajjin ƙasar ta sanar da farashin kujerar aikin hajjin bana, wato na shekarar miladiya ta 2026 kenan.
Bara sun biya kuɗi naira 8,457,000, amma a bana za su biya naira 8,244,000. In ka duba za ka ga an samu ragi na naira 212,000.
Har wa yau a Najeriya, tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa gwamnatin Kanan da ta gaji buzunsa dirar mikiya irin ta siyasa.
Ai gwamnati ce ta bundun-bundun, gwamnatin ta awon igiya. Abinda muke so su yi, su ce ga yawan kuɗin da suka samu, ga irin aikin da suka yi, shine kawai za su fita.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Gane Muna Hanya. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Amurka ta ce za ta soke bizar shugaban Colombia Gustavo Petro bayan da ya halarci wata zanga-zangar nuna goyon bayan Falasɗinawa a birnin New York. Cikin wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Mr. Petro ya buƙaci sojojin Amurka su bijirewa umarni da kuma ta da zaune tsaye. Sanarwar ta ce za a soke bizar tasa ne saboda yin kalaman da ba su kamata ba da ka iya tayar da hankali. Shugaban na Colombia dai yana Amurka ne don halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma tuni ya riga ya yi jawabi mai zafi ga taron na shugabannin duniya. Shugaban Iran ya yi kakkausan suka ga Amurka da sauran ƙasashe mambobin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka daƙile yunkurin da ƙasashen Rasha da China suka yi na jinkirta dawo da takunkuman nukiliyar da aka ƙaƙaba wa ƙasarsa a ƙarshen makon da ya gabata. Da yake magana a gefen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, Mr. Pezeshkian ya ce ba da gaske gwamnatin Trump take ba game da tattaunawar.
Masoud Pezeshkian insisted that Iran would never seek nuclear weapons.
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Pezeshkian ya ce Iran ba za ta taɓa mallakar makamin nukiliya ba, kana duk da barazanar da ta shayi a baya ba za ta fice daga cikin yarjejeniyar makamin ba. Jakadiyar Birtaniya a Majalisar Ɗinkin Duniyar Barbara Wood ta ce har yanzu kwamitin sulhun bai samu wato cikakken tabbaci akan hakan ba. Gwamnatin Cuba ta ce Joan Deborah Byron, ɗaya daga cikin matan Amurka da ake nema ruwa a jalla, ta mutu a Havana, tana da shekaru 78 a duniya. Hukumar tsaro ta FBI ta yi alƙawarin ba da ladan dala miliyan 1 ga duk wanda ya taimaka da bayanan da za su kai ga kama 'yar fafutukar da ake zargi da aikata ta'addanci da kuma tserewa daga gidan yari. Assata Shakur, kamar yadda wasu da dama suka santa, mamba ce ta wata ƙungiyar fafutukar 'yancin baƙar fata da ake kira Black Liberation Army mai tsananin kyamar tsatsauran ra'ayin fararen fata.
She was convicted for the murder of a police officer in 1973.
Wakilin BBC ya ce an same ta da laifin kisan wani ɗan sanda a shekarar 1973, amma daga baya ta arce daga kurkuku, inda take zaman ɗaurin rai da rai, kana ta tsere zuwa Cuba domin neman mafaka. Gwamnatin Cuban ta ce ta mutu ne sakamakon rashin lafiya. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babbar lauyar gwamnatin Amurka Pam Bondi ta bayar da umarnin tura jami'an gwamnatin tarayya domin kare jami'an shige da fice na ICE a faɗin ƙasar bayan wani hari da aka kai musu a Texas, wanda ya sanadin mutuwar mutum guda. Ta kuma yi kira da a gudanar da bincike kan mutanen da ake zargi da shirya kai hari da dama kan sauran jami'an tsaro na tarayya. A ranar Larabar da ta gabata ne wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a wata cibiyar jami'an shige da ficen na ICE, lamarin da ya janyo mutuwar mutum guda da kuma jikkatar wasu ƙarin mutane biyu a Dallas. Babu wani daga cikin jami'an da ya mutu ko ya ji rauni, amma FBI ta yi imanin cewa an kai harin ne saboda kyamar ayyukan jami'an. Ɗan bindigar ya kashe kansa a wurin daga bisani. Ƙungiyar agaji ta MSF ta ce ta dakatar da duk wasu ayyukanta a zirin Gaza, ko in ce a birnin Gaza, saboda hare-haren da Isra'ila ke kaiwa.
Ƙungiyar ta ce sojojin Isra'ila sun kewaye cibiyoyin kula da lafiyarta, yayin da bai wuce ƙasa da kilomita guda tankokinsu na yaƙi su ƙarasa inda suke ba. Dama dai Isra'ila ta buƙaci Falasɗinawa da su fice daga birnin na Gaza, wanda ta bayyana a matsayin tungar ƙarshe ta mayaƙan Hamas. Sai dai Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce dubban mutane ba za su iya fita ba, ciki har da 15,000 da ke kwance a asibiti. Shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce hare-haren da ake kaiwa da kuma kewaye cibiyoyin kiwon lafiyar sun sa ayyukan ceton rayuka sun tsaya cik. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai a gyara zama don jin rahotannin da muke da su. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce ya yi Allah wadai da sake ƙaƙaba wa ƙasarsa takunkumi, lamarin da ya ce babu adalci a ciki. Yayin martani ne yayin wata zantawa da manema labarai a birnin New York, yayin da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kada kuri'ar sake ƙaƙaba wa ƙasarsa takunkumin da aka jingine a baya. Yunkurin China da Rasha na jinkirta dawo da takunkuman dai ya fuskanci tangarɗa bayan Iran ta samu ƙuri'u huɗu kacal daga jimillar 15 da mambobin kwamitin suka kaɗa. Ga fasar rahoton Lyse Doucet daga New York ɗin.
Shugaban na Iran da ya zargi manyan ƙasashen duniya da yin amfani da damar da suka samu wajen rura wutar rikici a yankin. Ya jajirce cewa burin Iran shine samar da makamashi, amma ba makamin nukiliya ba, wani lamari da ya ce ba gudu ba ja da baya a kai. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Turai sun yi ƙoƙarin hana kwamitin ɗaukar wannan mataki ta hanyar neman Iran ta sake komawa tattaunawa da Amurka da baiwa kwamitin sanya ido a kan nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya haɗin kai da kuma fayyace yadda take sarrafa sinadarinta na uranium. Shugaban Iran dai ya ce ƙasarsa a shirye take ta bayar da haɗin kai wajen bayyana duk abubuwan da ta sani, amma duk da haka rashin yarda na ƙara ƙamari tsakaninta da Amurka. Ya zargi Amurkan da rashin mayar da hankali a kan batun, kuma a duk lokacin da ya samu dama yana mayar da hankali ne wajen kawo abubuwan da suka faru kafin Amurkan ta kai hari a cibiyar nukiliyar ƙasarsa. Sabbin takunkuman dai za su ƙara jefa Iran cikin mawuyacin hali.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Lyse Doucet. To muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka je Najeriya, ana can ana ci gaba da gudanar da aikin ceto a wani wurin haƙar ma'adanai da ya rifta da mutane da dama a ƙauyen Kadauri na yankin ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, inda ya zuwa yanzu aka ciro gawarwakin mutum 10, wasu huɗu zuwa biyar kuma suka tsira da munanan rauyuka, wato raunuka. Alhaji Bello Muhammad Jabaka shine shugaban ƙaramar hukumar ta Maru, ya kuma yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Lallai wannan zabtarewar ƙasa ya faru a lokacin da aka tashi da ruwa da safe zuwa har kusan rana ana ruwan nan. To lokacin su masu illegal mining ɗin nan ba su yi la'akari da duk yanayin ruwa ba, suka shiga cikin ramummuka inda suke haƙon zinari. To a lokacin ne ƙasa ta yanke ta faɗa musu.
A ina al'amarin ya faru?
Wannan abu ya faru a wani ƙauye da ake ce ma Kadauri. Kadauri tana nan tsakanin Maru zuwa Mayanci.
To kamar mutum nawa al'amarin ya ritsa da su?
To kawo yanzu dai an samu gawan mutum 10. To kuma ana nan ana tona ramummukan nan domin akwai yiwuwa akwai wasu ciki.
To ba waɗanda suka tsira da rayukansu?
Eh, akwai waɗanda suka ji rauni, su ba su rasu ba, za su kai su huɗu zuwa biyar dai.
To gaba ɗaya mutum nawa ake hasashen abin ya rutsa da su?
Da na yi magana da shugabanninsu zan san adadin mutum nawa suke tsammanin suke cikin wannan haɗari. Amma yanzu dai an samu gawar mutum 10 da kuma wasu waɗanda suka ji raununnuka.
To kana maganar wannan wuri ne da mutane ke haƙan ma'adanai ba bisa doka ko ba bisa ƙa'ida ba. Shin ya aka yi haka?
Ita dai gwamnatin jihar Zamfara tana ƙoƙarin ganin cewa duk mai irin wannan aiki ya bi legal hanya domin ya mallaki lasin kafin ya je ya yi wannan aiki. Da Gwamnatin jiha da kuma jami'an tsaro. To amma kasancewa su wayannan mutane mutane ne waɗanda in ba ka bi ta hanyar shugabancin su ba, to suna da wuyar al'amari. Amma dai gwamnati tana nan tana ƙoƙari ta ga wannan illegal mining da ake yi a su zo su yi legalizing, su ci gaba da ayyukansu ba tare da tsangwama ba. Sannan gwamnati shirye take da ta ba su kariya kuma ta ba su horo na yadda za su yi aikin nan ba tare da sun rasa rayukansu ba.
Alhaji Bello Muhammad Jabaka kenan, shugaban ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfarar Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, hukumar aikin hajji ta ƙasar ta sanar da farashin kujerar aikin hajjin bana, wato na shekarar miladiya ta 2026 kenan. Sabon farashin dai ya nuna an samu ɗan ragi idan aka kwatanta da na bara. Shugaban hukumar, Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan, wanda ya sanar da hakan a wata hira da BBC daga birnin Makka, ya ce sanar da sabon farashin ya biyo bayan amincewar da gwamnatin tarayyar ƙasar ta yi da shi. Ga dai abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, muna dai da zone guda uku, wato akwai zone ɗin Maiduguri Yola, ya ƙunshi Yobe, Borno, Adamawa da Taraba. To su waɗannan wannan zone ɗin bara sun biya kuɗi ₦8,327,000. To bana za su biya ₦8,118,000. Wato in ka lura da wannan, an sami ragi akan yadda aka biya bara na ₦208,000 a bana. Idan ka dawo sauran jihohi gaba ɗaya na arewacin Najeriya, bara sun biya kuɗi ₦8,457,685, amma a bana za su biya ₦8,244,000. Su ma nan in ka duba za ka ga an samu ragi na ₦212,000. Sauran jihohin kudancin Najeriya gaba ɗaya bara sun biya ₦8,784,000, amma bana za su biya ₦8,561,000, sun samu rage na ₦223,000.
Farfesa, kamar me yasa aka samu wannan ragi, ganin ba kasafai ake samun kujerar aikin hajji ta sauko ba, sai gashi a bana ta ɗan sauko, ko da yake ragin ba dai da za a ci da yawa ba ne haka?
To alhamdulillah, wato akwai abubuwa guda biyu. Na farko dai dama mu da yake babban manufanmu yaya za a yi alhajinmu ya samu sassauci. To a ƙoƙarin da muke na a haka ɗin mun sami ƙarin ragi a mashayar, wato mashayar shine Mina, Arafat da Muzdalifa. Da muna biyan riyal 4,770. Bara muka yi ƙoƙari aka samu ragi, aka samu ragin riyal 720 akan kowane Alaji. Sai muka biya riyal 4,000 da riyal 50. To da muka zo bana muka sake ci gaba da wannan ƙoƙarin, sai aka samu ƙarin ragi na riyal 150. Sai ya zama na zamu biya riyal 3,900 akan kowane Alaji da za a yi wa hidima, a kowace irin hidima da za a yi masa a Mina da Muzdalifa da kuma Arafat. Abu na biyu, bara dala mun kiyasinta akan naira 1,600, amma bana mun kiyasa akan 1,550.
To, Farfesa, kamar ko kawo yanzu kun fitar da wa'adi na ƙarshe da ya kamata a ce maniyaci ya gama biyan waɗannan kuɗaɗen?
Na ji daɗin tambayan nan ƙwarai domin tana da matuƙar muhimmanci. Ina so in jawo hankali wato akan wannan kafin baka amsa. Ina son dukkanin maniyyata da dukkanin hukumomin alhazai na jihohi da ma shugabanninmu, gwamnoni da malamai, domin wayar da kan al'umma mu muhimmancin fitowa a biya kuɗin aikin haji da wuri, domin wannan zai taimaka wannan gurin ya cika. Kar mu bari sai abubuwan da muke son mu saya wa alhazai su yi musu hidima da su sun ƙara tsada, ya zama da kuma sauƙin da muke gani ta leƙo ta koma. Mun sanya ranar 31 ga watan Disamba na shekara ta 2025 ita ce ranar ƙarshe da za a karɓi kuɗin wanda yake da niyyar ya je aikin hajji a bana. To wannan bambancin wannan sa ranar da wanda muka saba ji a baya, ita ƙasar Saudiya ta nan na mana jiyan dukkaninmu mun taru, kada fa mu zo daga baya muna cewa a ƙara mana kwana kaza, a ƙara mana.
Shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya Nakon, Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan kenan.
To za haka a Najeriya har ma da Jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa ƙungiyar agaji ta MSF ta ce ta dakatar da duk wasu ayyukanta a Gaza yayin da sojojin Isra'ila suka yi wa cibiyoyinta ƙawanya. To yanzu kuma sai filinmu na Gane Muna Hanya. Tsohon shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya Dr. Umar Abdullahi Ganduje ya ce suna maraba da babban abokin hamayyarsa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar mai mulki. Ya ce suna wa Kwankwaso maraba duk da baƙaƙen maganganun da ya sha yi wa APC da shugaba Bola Tinubu. Wannan dai yana zuwa ne bayan tun da farko an jiyo Kwankwaso yana cewa za su iya shiga jam'iyyar ta APC bisa sharaɗi kuma idan an yi ta da wajewa. Hakan dai ga alama ta sanya kusoshin jam'iyyar APC gudanar da taron gaggawa a ranar Laraba, inda suka jaddada buƙatar ƙara haɗa kai don dunkulewa a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To yau a filinmu na Gane Muna Hanya, Khalifa Shehu Dokaji ya zanta da Dr. Abdullahi Umar Gandujan akan taron nasu da ma sauran batutuwan siyasa.
Na farko, ita wato harkokin jam'iyya ba sa son a yi shiru, suna son koyaushe ya zama na akwai abin yi domin wato zukatan masu magoya baya ya zama na suna tare da aƙidar wadda jam'iyya. Wannan zai sa wato duk waɗansu rashin fahimta na tsakanin 'yan jam'iyya za a iya samun amfani da wannan dama domin a warware shi. Mu gode wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu saboda irin ayyukan da yake yi na ƙasa baki ɗaya da kuma irin ayyuka da ake yi a jihar Kano daga gwamnatin tarayya da kuma irin mukamai da ya ba mu daban-daban. Ba ma son ma lissafin mukaman domin masu hassada kada su ce mukaman da aka ba mu sun yi yawa, ba dan haka ba sai lissafa maka su. Kaga yanzu mun riga mun ba da umarni cewa kowane ward kowane wata lallai ya Kowace mazaɓa lallai ya shirya taro na shugabanni, sannan kuma kowace local government shugabanni su ma su shirya taro, sannan kowane zone shiya su ma shirya taro, sannan kuma ita ma jiha ta dinga shirya taro na shugabanni kamar yadda aka zaɓe su, domin a tabbata cewa kullum a shirye muke.
Wato kowace mazaɓa. Ba a ga fuskokin wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar taku ba, irin su mataimakinka da kuma karamar ministar birnin tarayya.
Sun aiko da wakilai, banda ma sun aiko da wakilai, sun ba mu dalilai. Na farko, ita karamar minista ta birnin tarayya Abuja ta tafi can New York, America, saboda taron Majalisar Ɗinkin Duniya. To kaga wannan ai babban uzuri ne. Sannan kuma shi kuma mataimaki na, wanda kuma shi ne wato ɗan takararmu na gwamna a lokacin, shi kuma ya tafi ƙasa mai tsarki, ya tafi umra. Kuma duk da haka ma dai sun aiko da wakilai.
Ba a ga tewar ba ko wakilan.
Bai samu daɗin jikinsa ba, ya ce da ni ba zai samu damar zuwa ba domin yakan je asibiti, ba zai samu damar zuwa ba. To kuma da ba don haka ba ai da kaga da zo ba wani matsala.
Wasu na yi wa wannan taron naku da kallon kun yi shi ne kan batun dawowar abokin ka Sanata Kwankwaso zuwa jam'iyyar ku ta APC. To ko me kuka tattauna kan wannan batu?
A ba shakka mu mun ji wannan jita-jita ɗin. Su yanzu abin nasu ya zama wato ɗaukani amma kakka taɓa ni, kuma abin ya zama burin-burin rufin ƙofa da ɓarawo. Sannan kuma abin nasu wato ya zama an yi amai an lashe. Ya zazzagi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu lokacin da shi kansa yake neman shugabancin ƙasar nan. Sannan kuma sun ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai iya mulki ba, kawai jihar Legas kawai yake ginawa da kuɗaɗen 'yan Najeriya. Kuma akwai lokacin ma da suka ce kai duk wanda ya shiga jam'iyyar APC sai mahaukaci.
Ba suna ganin kowa a lokacin wai akwai irin matsaloli da suke ta wannan ɗinsa, shi sa suke ganin ya kamata a kawo sauyi, amma saboda kuka da talaka suke da matsi da ake fama da shi.
To me yasa suke sace kuɗin da ake ba su? Babu shakka talaka yana wahala, musamman ma a jihar Kano. Kwanan nan fa aka ce fa sun sace biliyan 6.5, kuma su da suka ce duk wanda ya shigo jam'iyyar APC Sai mara hankali. To tun da yanzu sun rasa hankali za su shigo jam'iyyar APC, sai ko mu ce ba za su shigo ba. Saboda haka muna yi musu marhaba su shigo jam'iyyar APC.
Rashawa, kai ma gwamnatinka ana zarginta da cin hanci da rashawa, kuma ana binciken wasu da dama daga ciki har da kai.
Babu shakka in gwamnati ta shuɗe akan bincike ta, amma sababbin shugabanni da suka hau kan gado suke bincike, wato ba su fahimci yadda aikin gwamnati yake ba. Ni lokacin da na ci zaɓe na binciki wanda ya mika min mulki. Duk wanda ya gwamnati zai bar wani guri inda mai zuwa zai zo ya ja layi. To amma waɗannan tun da suka ce za su yi bincike, ai ba mu hana su ba, suna nan suna bincike, amma me suka samu? Ka duba irin yawan kuɗin da suke samu. Ina tabbatar maka kuɗin da suka samu a cikin wata 6 ya fi kuɗin da muka samu a shekara 8.
Kenan baka gamsu da kamun ludayin yadda gwamnatin Kano ta yanzu take tafi da mulki ba kenan?
Kamun ludayi, akwai ma ludayin ne balle a kama? Ai gwamnati ce ta bundun bundun.
Duk da irin aikace-aikace da ake ganin suna yi na sababbi da kuma ƙara gyara na irin abubuwan da ake cewa gwamnatin ku ta yi da suke gyara.
Gyare-gyaren da suke a nawa suke yin duk abin da suke aika kame ne abin da muke so su yi.
Yayin da ya kasance kimanin wata guda da hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da ci gaba da aikin rijistar masu zaɓen. A cewar kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kaduna Ahmed Maiyaki, bayanai da gwamnatin ke samu akan yadda aikin sabunta rijistar ke gudana ne ya sa ya zama wajibi gwamnatin ta zauna da masu ruwa da tsaki domin tattauna wannan batu.
Wannan taro da muka yi da masu ruwa da tsaki da shugabannin ƙananan hukumomi, mun kira shi ne domin duba yanayin sabunta katin zaɓe da kuma ma yin shi rijistan ga wanda ba su da katin zaɓe, ta inda mai girma gwamna ya damu matuƙa da yanayin da jihar Kaduna take sakamakon wannan rijista.
Kamar wani yanayi kenan za a iya cewa?
Yanayi na rashin samun mutane su fito domin yin wannan katin rijista ga wanda ba su taɓa zaɓe ba da kuma wanda za su sabanta a katin zaɓe. Jihar Kaduna ita ce jiha ta uku wanda ta fi yawan al'umma a Najeriya. Ya zama wajibi a ce ko a wurin zaɓe an samu al'umma sun fito da dama domin samun katin zaɓe.
Kuwa tunanin ku menene yake jawo al'umman ba sa fitowa domin yin wannan sabunta rijista?
Akwai ƙarancin injinan yin wannan rijista. Don kowace ƙaramar hukuma an ba ta injin ɗin wato yin rijistar nan ƙwaya biyu. Kuma ba za ka yi kuɗin goro ka ce abin da ka ba wa ƙaramar hukumar Birnin Gwari misali shine za ka ba wa wata ƙaramar hukuma. Akwai ƙaramar hukumar da tafi yawan al'umma da kuma faɗin ƙasa. So dole ne a ƙara yawan injinan wannan rijista na katin zaɓe. Na biyu shine rashin wayar da kai.
To ko waɗanne matakai ne shugabannin ƙananan hukumomi na jihar ke tunanin ɗauka domin ganin an shawo kan wannan matsala? Honorable Garba Muhammad Sabon Gari shine shugaban ƙaramar hukumar Makarfi.
A matsayinmu na shugabannin ƙananan hukumomi gaba ɗayanmu muna iya bakin ƙoƙarinmu ganin cewa al'umma sun fito sun sabunta. Makamancin matsalolin da ake samu wasu fitowa daga yankunan su zuwa wajen ofishin hukumar zaɓe. To mun fitar da tsari na musamman ganin jigilar waɗannan mutane zuwa sabunta katin su nan saboda ya sauƙaƙa ma al'ummarmu na karkara ganin cewa sun amsa kira su fito su ƙara sabunta katinsu.
Tuna dai ƙoƙarin jin martanin jami'an hukumar zaɓe wato INEC a jihar Kaduna dangane da ƙarancin injinan rijistar masu zaɓen, amma ban yi nasarar samun su ba. Sai dai tun da farko ita hukumar zaɓen Najeriya wato INEC yayin da take shelar fara aikin rijistar masu zaɓen ta buƙaci 'yan Najeriya ne da suka cika shekaru 18 ko kuma waɗanda wasu dalilai suka hana su yin rijista a shekarun baya ko kuma rijistar tasu taɓata da su yi amfani da wannan damar domin samun mallakar katin zaɓen kafin lokaci ya ƙure. Masu sharhi da dama a Najeriya dai sun sha nuni da cewa mallakar katin zaɓen hanya ce da al'umma za su bi domin zaɓar shugabannin da suke so ko kuma sauya waɗanda ba sa so a lokacin gudanar da zaɓuɓɓuka. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To a Kadunan Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za ku ji cewa wani sabon rahoto kan cutar kansa ya yi hasashen cewa nan da shekarar 2050 adadin masu ɗauke da cutar a duniya zai kai miliyan 30.
To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar kuwa. Wato jamhuriyar Nijar tukunna, inda a jamhuriyar Nijar ɗin ƙungiyoyin fararen hula da masu kare haƙƙin ɗan adam suka fara mayar da martani kan matakin hukumomin sojin ƙasar na rufe kamfanoni masu zaman kansu sama da 400 da ke aikin bayar da tsaro da kariya ga gidaje da ma'aikatu a ƙasar. Wasu da dama dai na ganin hakan na iya ta'azzara matsalar tsaro a ƙasar da kuma jefa rayukan mutum dubu kusan 40 cikin mawuyacin hali saboda raba su da aikin yi. Mamman Wada shine shugaban ƙungiyar Transparency International reshen ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ya kuma yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani.
Wato gare mu mugun aiki ne aka yi, aiki a sha ne aka yi, don saboda illa shi da yawa ce. Ta farko, wajen mutum 40,000 za su rasa aikinsu. Yalle 40,000 za su rasa abin da za su ci sa da marece. Bayan wannan kuma, kamfanonin da ake tsarewa, ma'aikatar da ake tsarewa, waɗannan entreprise da ke tsare waɗannan ma'aikatocin, wato su da kansu sun yi rishi.